Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a wani sabon bidiyo. A yau muna ɗauke muku da wani token mai suna Bursia. A wannan token ɗin yana da matuƙar daraja sosai, yana da matuƙar daraja sosai. Wallahi duk wanda suka daure suka mallaki token ɗin nan, to ba dai za mu ce komai ba, amma za mu ce insha Allah in dai suka yi haƙuri za su samu kuɗaɗe, maƙudan kuɗaɗe a cikinsa. A Bursia project ne da yake kan blockchain, sannan kuma yana under Ethereum. Kuma kamar yadda na faɗa, duk wanda ya taɓa link ɗin rijista zai tabbatar da waɗannan bayanan da nake yi da kansa idan ya duba a site ɗinsu. Abinda za mu nuna muku a yanzu shine yadda ake kwafi na contract address ɗin, a je MetaMask ko Trust Wallet a yi adding token ɗin under Ethereum, sai ka kwafo wallet address naka ka saka, kai ma ka ci gaba da, ma'ana ka yi rajista, kai ma ka ci gaba da mallakan naka coin ɗin kafin lokacin da za su yi launching ɗinsa. A yanzu haka ana ci gaba da free sale na wannan token ɗin, sannan kuma a yanzu haka suna ci gaba da raba airdrop har zuwa watan Afrilu 2023, daidai lokacin da za su yi listing ɗin coin ɗin a wasu manyan exchanger da duniya ta tabbatar da su. Su ne kwara huɗu, wadda kowa ya san cewa duk duniya muna alfahari da Binance, Huobi, Upbit da Coinbase. A cikin exchanger da muke da su manya-manya na duniya a yanzu su ne cikin na gaba-gaba, wadda kuma a cikinsu za a fara listing na wannan token ɗin, wadda a yanzu haka kamar yadda suka bayyana a shafin su, kowane price na guda ɗaya FLP ɗinsa zai fita ne a price na $100 duk guda ɗaya. To kaga ɗan uwa, kuma in kai inviting ɗin mutum ɗaya za a baka 50. To kaga ko babu komai za mu iya cewa a gaskiya ba abin ai wasa ba ne da wannan token ɗin, musamman kamar yadda na faɗa, token ɗin yana kan blockchain, yana under Ethereum. Sannan kuma a yanzu haka yana kan blockchain, wadda duk wanda ya duba zai gani ba wai abu ba ne na wasa. Yan uwa, kar ku wasa da wannan daman. To kai tsaye bari mu shiga cikin bidiyon. Bari mu nuna muku yadda za ku kwafi contract address na su ta hanya biyu da za ku je ku yi adding na token ɗin under Ethereum, ku kwafo wallet address naku, kuma ku saka ku ci gaba da ɗiban wannan garaɓasar na airdrop. A hakika na san duk waɗanda suke harkan token, duk wanda ya shiga ya duba bayanan da aka ɗora akan blockchain na wannan token ɗin, ba zai yarda ya wasa da wannan damar ba. A kai tsaye abin da zaka fara yi shine in ka same mu a Telegram group ne, zaka danna kan wannan saƙon kamar haka. Kaga ya baka dama ka kwafe shi gaba ɗaya ko? To sai ka zo ka ƙara danna kan contract address ɗin, ga yana ya baka damar da zaka kwafe shi shi kaɗai. Shikenan sai ka taɓa kan kwafi kamar haka. Shikenan ka yi kwafi. Waɗanda ba sa so su yi amfani da wannan da muka riga muka kwafo muka ajiye, suna so su yi kwafi da kansu, sai ku taɓa kan link na yin rijista da wannan token ɗin na Bosiya, sai ku taɓa link ɗin kamar haka. Ga link ɗin nan daga sama. Ma'ana waɗanda ba za su yi amfani da namu ba, suna so su yi amfani su kwafo nasu da kansu. Bayan ya buɗe kamar haka, za ka ja shi kamar haka. Za ka ƙara jan shi kamar haka. Yawwa, ka ba hankali kar ka wuce. Yawwa, ga yi nan. Bayan ya zo kamar haka, abin da za ka yi shine za ka taɓa wannan alamar. Za ka taɓa wannan alamar, ga nan contract address, sai ka taɓa wannan alamar kamar haka. Yawwa, bayan ya buɗe kamar haka, za ka ƙara jan shi sama kamar yadda ka ja ɗazu, saboda yana daga ƙasa. Yawwa, ga yi nan. Token contract. To kawai kai tsaye sai ka taɓa wannan alamar, gashi nan, gashi nan, kai tsaye sai ka taɓa wannan alamar, shikenan gayi nan ka yi kwafi. To shikenan bayan ka kwafe shi kamar haka, abin da za ka yi na gaba shine za ka je exchanger naka, Trust Wallet ko MetaMask. Masu amfani da MetaMask, bari mu fara da ku. Za ka je MetaMask ɗinka kamar haka, za ka shige ta kamar haka. Za ku ga nawa ta buɗe da wuri, kar ku damu saboda MetaMask na daɗewa sosai, amma za ku ga nawa ta buɗe da wuri. Wani sirri ne yadda ake ta buɗe da wuri. Zan zo in yi bidiyo na musamman saboda wanda suke buƙatar su sanya ake yi. Ga nan ta buɗe kamar haka. Ku lura da kyau, da ta buɗe ta nuna min cewa network ɗina yana kan ko, yana kan ko. To za ka zo ka taɓa nan gurin, ga nan alamar nan na sama, saboda ka canza network ɗin zuwa Ethereum.
Gayi nan, bari in zo in taɓa. Shikenan, bayan ya buɗe sai ka zo ka taɓa kan Ethereum ɗin nan, gayi nan kamar yadda na taɓa, sai ka jira shi. Yawwa, za ka ɗan jira shi kamar haka. Yau gayi nan ya koma. To bayan ya koma, gayi nan za ku ga dama na riga na ce ni na yi riga na yi adding network ɗina. Gayi nan za ku ga Nebulous a tsakiya, gayi nan a tsakiya, za ku ga gayi nan ina nuna muku gayi nan. To shikenan, tunda dama na riga na yi adding kuma ina so in nuna muku ne kai tsaye, bari mu ja shi sama, mu je daga ƙasa, bari in ja shi haka kamar haka. Import token ɗin nan shi zaka taɓa. Yawwa. Bayan ya buɗe kamar haka, sai ka zo ka taɓa nan. Bayan ya buɗe kamar haka, kar ka manta dama ka riga ka kwafo contract address nasu a na token ɗin, sai ka zo nan gurin sai ka danne shi da hannu da ɗan yatsarka. In ka danne, gayi nan, yawwa, gayi nan ya sa paste a gefe nan gurin, sai ka taɓa shi haka. Gayi nan ya shiga. Za ka ɗan jira kaɗan saboda token ɗin sunan zai fita da kansa a nan ƙasa. A nan ƙasa zai fita da kansa, sannan ƙarshen ƙasa ma za ka ga ita ɗin ta shiga da kanta. Idan bata shiga ba ne za ka rubuta da hannu. Gayi nan nan gurin, nan gurin Bulus za ta shiga, ƙasa kuma 18. To in ba su shiga da kansu ba, za ka rubuta Bulus a nan. Yau ga nan sun shiga, ga su kamar yadda kuke gani. To in ba su shiga da kansu ba, za ka rubuta kamar yadda ka gansu a haka da kanka. In kuma da ka saka contract address ɗin sun shiga da kansu kamar haka, to kawai sai kai tsaye sai ka taɓa wannan import ɗin na nan gefen. To mu mun riga mun yi adding token, bari mu taɓa cancel saboda mu koma ka ga yadda za ka yi copy na wallet address naka. Ga nan mun yi cancel. To shikenan, ga nan za ka ga nuna ma successfully. Ga nan, bari mu taɓa Bulus ɗinmu, sai mu kwafi wallet address namu da za mu je mu saka bayan mun taɓa link ɗin register, saboda mu saka musu wallet address namu da za su turo mana token ɗin mu kai tsaye. Ga nan mun taɓa. To ga nan ya buɗe, sai ka taɓi receiving ɗin. Ga nan sai ka taɓa kwafi ɗin nan, ga nan kamar haka. Ga nan yayi kwafi, kayi kwafi. To shikenan, alhamdulillah. Abinda zaka yi na gaba shine zaka koma in a Telegram group ko WhatsApp group ka same mu, to muka aje maka link a nan zaka je. To waɗanda suke amfani da Trust Wallet, su kuma wannan na masu MetaMask ne yadda ake yin adding token ɗin. To masu amfani da Trust Wallet, ku kuma bayan kun shiga Trust Wallet ɗinku kamar haka yadda kuke gani, gayi nan. Shi ma kamar yadda kuka yi wancan, shi ma haka ake yi. A bayan ta buɗe, zaka ja ta sama haka kamar yadda kuka ga ina ja daga ƙarshen ƙasa. Zaka duba gayi nan adding token. To shikenan, shi zaka taɓa a nan. Sai ka zo ka taɓa wannan plus ɗin. Sai ka taɓa wannan plus ɗin, ga na taɓa. Yawwa, ku lura da kyau, gayi nan network ɗin yana kan Ethereum ɗin. To ku lura da kyau nan, idan ka ga network ɗin ba akan Ethereum yake ba, za ka taɓa saboda ka je ka ɗauki Ethereum ka sa. To amma yana kai, bari mu zo mu danne sai mu paste a contract ɗin ta shiga kamar yadda muka yi a wancan. Contract address ga ta nan mun danne, ga nan sai mu taɓa paste, ga nan ta shiga. Yau ga nan za ku ga token ɗin sunan shi da komai ya fita da kanshi. To kai tsaye in bai shiga ba da kanshi ba, za ka zo nan gurin name ɗin, za ka taɓa za ka rubuta Bosiya ɗin nan kamar yadda ka gani. A nan ƙasa wurin symbol za ka rubuta Bolos, nan ƙarshe za ka rubuta 18, sannan sai ka taɓa saving. To gayi nan mu da muka saka sai shiga da kanshi, kai ma in ka saka shiga da kanshi. Kawai kai abin da za ka yi kawai na ƙarshen shine za ka taɓa saving ɗin nan, kana taɓa za ka ga ya sa maka successfully. To shi wannan saving za ka taɓa shi, kuma wancan suna amfani da import. To kawai kai tsaye a ga nan dai mun riga mun saka contract address kuma sunan ya riga ya bayyana complete. Abin da ya rage mana yanzu shine saving. Shi kenan, za mu zo sai mu taɓa saving kamar haka. Yawwa, ga nan za ku ga mun riga mun yi adding da muka taɓa saving, sai ka taɓa receive shi ma a kamar yadda muka yi a wancan, shi ma haka za ka yi, za ka taɓa receive sai ka kwafi wallet address naka da za ka je ka saka bayan ka taɓa link ɗin register. Ga nan sai ka zo ka taɓa kwafi ɗin nan, shikenan yanzu ka yi kwafi, shikenan ka yi kwafi. A wannan shine na masu Trust Wallet. To kai tsaye tunda mun nuna muku yadda za ku yi kwafi da masu amfani da Trust Wallet da masu amfani da MetaMask, kowa ya ga yadda yake. Kai tsaye bari mu koma wajen link ɗinmu na registration, sai mu koma kamar haka, dama mun yi minimizing. Bayan ka koma za ka ɗan jira shi. To kar ku manta nan mun shiga ne mun yi kwafi na contract address, bari danna back sai mu koma baya saboda ya maida mu wurin da za mu yi registration. To gashi ya riga ya fita gaba ɗaya. Tunda ya fita gaba ɗaya, to.
To yanzu bari mu taɓa WhatsApp ne saboda masu amfani da WhatsApp. Ɗazu mun ta Telegram ne, yanzu bari mu shiga WhatsApp saboda muna da link ɗin da muka aje muku a group ɗinmu na WhatsApp. Bari a idan yau ne farkon zuwanka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alaman ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Idan dama ka yi subscribe, to ka danna mana alamar like, hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ji daɗin ci gaba da kawo muku sabbin shirye-shiryen mu kowane lokaci. Yin subscribe kyauta ne kuma sau ɗaya ake. Kai tsaye ga nan mun shiga group ɗinmu na WhatsApp, sai ka ja shi sama kamar haka, sai ka taɓa nan gurin sai ya buɗe, saboda ka taɓa link ɗin registration. Ga link ɗin da ƙasa, ka taɓa shi haka kamar yadda muka taɓa. Bayan ka taɓa, za ka ɗan jira sa ya buɗe saboda yanayin network. Ƙila kai a wayar ka zai fi haka daɗewa bai buɗe ba, ƙila kuma ya fi nawa ma saurin buɗewa saboda link ɗin bai da nauyi. A ga nan mun riga mun taɓa, muna jiran sa. A kar ka manta cewa ka kwafo contract, ka kwafo wallet address naka da ka yi adding token ɗin. To kai tsaye abin da zaka yi daga shine zaka taɓa wannan airdrop ɗin. Airdrop ɗin nan shi zaka taɓa saboda ka shigar da wallet address naka da za su tura ma token ɗinka. Sai ka zo sai ka taɓa airdrop ɗin kamar haka. Bayan ka taɓa, zai nuna ma nan gurin ne kamar haka. Ka lura da kyau, wannan hoto ne na sa muku, na sa muku alama ne saboda in na taɓa, ni na riga na yi rijista, kai tsaye zai kai ni kan account ɗina ne. Sai ka shigar. Kar ka manta za ka zo ka danna hannunka ne kamar yadda ka yi a lokacin da za ka saka contract address. Shi ma dannewa za ka yi. Idan ka danne, sai ka taɓa paste, shikenan za ta shiga. Kawai sai ka zo ka taɓa submit ɗin nan da ke gefe, shikenan za ka ga successfully. Shikenan za su baka dama ka ci gaba da ƙarasa rajistan ka complete. Sauran abubuwan babu abin da ba za ku gane ba saboda ka bidiyon ya tsawo. Bayan ka kammala registration, to shikenan zai kawo ka nan gurin kamar yadda kuka gana. Za ku ga ga Telegram a gefe ɗaya, ga withdraw a gefe ɗaya. Za ku ga gayi nan na yi withdraw na coin guda 300. Idan kuka duba, za ku a nan za ku ga ɓangaren reward ina da 400. Za ku ga ɓangaren balance ina da 100. Shi ne in kuka lissafa za ku ga na yi withdraw ɗin guda 300 wadda za ku gani gayi nan daga ƙasa kamar yadda suka yi bayani. Sannan in kana so ka riƙa samun reward, za ka iya kwafan link ɗinka. Ga link ɗinka nan a sama. Kai ma idan naka ya zo ka gama register complete kamar haka, wannan na saman shine link ɗinka da zaka kwafa. Idan ka kwafa, duk in ka gayyaci mutum ɗaya za su baka guda 50. Kana yana kaiwa 250 a yanzu haka za ka iya yin withdraw ɗin abinka kamar yanzu yadda kuka gani, ga nan na yi withdraw na guda 300. A yan uwa, kar ku yi wasa da wannan damar. Kamar yadda na faɗa, ku bibiye bayanan da kyau. Na san dukkan ku nan yan boko ne, ku bibi bayanan da kyau na token ɗin. Token ɗin nan yana kan blockchain wanda Ethereum kamar yadda za ku gani, ga nan ana pre-sale ɗinsa a yanzu haka. Zan dakata a nan saboda kan bidiyon ya tsawo. Yan uwa waɗanda suka same mu a YouTube, ku duba description, za ku ga mun aje muku link na yin register. Sannan waɗanda ba su yi join na Telegram group namu ba ko WhatsApp group, ku daure ku yi join, saboda a nan ake samun duk wani bayani da suka shafi wasu coins waɗanda ba mu riga mun ɗora su akan wannan channel ɗin namu mai albarka ba, wadda zai zama ƙarin haske ne muke so mu yi a can muke yi. Dan uwa, kar ka manta, idan yau ne farkon zuwan ka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alaman ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma sau ɗaya ake yi. Idan dama ka yi subscribe, to ka danna mana alaman like, hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ji daɗin ci gaba da kawo muku sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Kar ka manta, idan yau ne farkon zuwanka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alaman ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma sau ɗaya ake yi.